Shine ce wa in safaita, in har zaka zaɓi aboki, au halalta hillan, ko kuma zaka sami wani badaɗi, wato masoyi, to faj'al man tuwahi, ka sanya wanda zaka yi abokantaka da shi ne kafin rahamani, a cikin halaran Allah ar-Rahmanu, wato wanda za ku riƙa bauta ma Allah ar-Rahmanu. Wala ta'dil bi taqwallahi, kar da ka daidaita tsoron Allah shay'an da wani abu. Ka fi jin tsoron Allah akan kowa, akan komai. Kuma wada ankal malalata, ka daina ƙosawa da ibada. Idan ka zauna kana ibada, to ka daina ƙosawa, ka ji kaman ka tashi ɗin nan ka tafi, sharrin shaiɗan ne. Ko kuma a'a, kana ibadan ne ka ji kai bari in ɗan taɓa saɓo, shi ma wannan sharrin shaiɗan ne. Wattarahi, ka daina jinkirta tuba, ka rinƙa yawan tuban ma Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Fa kaifa tanalu sururan, ta yaya kake samun farin ciki fid duniya, a cikin wannan duniya, wa ayyamul hayati, alhanin kwanakin duniyan nan, ila silahi, ya zuwa ƙarewa ne, ya zuwa mutuwa ne. Ta yaya kake samun farin ciki idan baka tsaya ka bauta ma Allah ba? Wa julla sururiha, mafi yawancin abubuwan jin daɗi, fi ma ahidna, na wanda muka saba da shi a nan duniya, mashubin bil buka'i, mai cuɗanyuwa ne da kuka, wa bisarahi, da kururuwa. Sai ka samu abu mai zaƙi zaka sha, amma kuma mene, nan da lokaci kaɗan sai ka ji an ce zaƙin nan ya jawo maka ko basir ko ɗan kanoma. To kaga zaƙi mai cuɗanyuwa ne da ciwo. Sai a ce mutum ga babban gida, ga AC iya AC, amma kuma mene, lokaci kaɗan wannan sanyin AC zai haifar maka da ciwon sanyi, sai ka ji an ce ƙafa ya fara. Sai ka ga mutum ga shekarun ga komai, amma kuma ya koma ƙwallo cikin yara. Rage. Ko kuma ka ji an ce a'a, ka samu kuɗi ne, kana cin nama akai akai, kana more rayuwanka, amma kuma girma yana kamawa, sai ka ji an ce banda cin naman sa, banda cin jan nama, banda kaza kaza kaza, ya fara riƙe ma ƙafa. Sai ka ji an ce ga wane mai kuɗi ne, ga manyan motocin shi, nan da shekara kaɗan sai ka ji an ce haba, ai ba yayinsa ake yi, ai Alhaji wane shi ya fara siyan irin mota kaza, ko kuma shi ya fara gida kaza, amma gashi ba a yayin shi. To shine mashubin bil buka'i, mai cuɗanyuwa ne da kuka, wa bisurahi, da kururuwa. Wa qad haƙiƙa amiya bunu adama, ɗan adam yakan makance ne, la yaraha, baya ganin wannan zunuban nashi da yake aikatawa. Aman kuma makancewa afda, mai isa matuƙa, ila samamin simahi, zuwa kurumtan kurma. Idan mutum zai aikata saɓo, yakan makance ne, ya ga kaman ba zai mutu ba. Wannan shine haraful ha'i na cikin littafin zuhudu, wato littafin Sayyidina Aliyu Zainul Abidina, ɗan Sayyidina Imamu Aliyu, mijin Sayyida Fadima ‘yar Annabi Muhammadu.